Baka so ya ce ka yi, to dole ka bari. Idan mahaifinka kuma ya ce bar kaza, kai ko baka son ka rabu da abin, abin nan ko ba ibada ba ce, a nan wajibi ne ka haƙura da son ka ka kaucewa wannan abin. Ƙa'ida kenan. Mahaifi ba zai ce kar kai sallah ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin Allah ne. Ba zai ce kar kai azumi ba, dan ba haƙƙinsa ba ne, haƙƙin Allah ne. Amma abin da ba ibada ba, wani abu cikin mu'amala na rayuwa ta duniya, idan kana so mahaifinka baya so, mahaifi ya ce ka bari, to dole ka haƙura da sanka. Idan kuma ya ce ka yi, shi yana so, kai kuma baka so, a nan gurin dole ka haƙura da rashin sanka ka riƙe wannan abin. Ga hadisi kan haka. An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kare yadda a gare shi, ya ce kana tahti imra'atun wa kuntu uhibbuha. Akwai wata mace a ƙarƙashin igiyar aure na, ina matuƙar santa, inji Abdullahi dan Umar. Wa kana Umar yakrahuha, mahaifina Umar kuma ya tsane ta, baya santa. Fakala, sai ya ce da ni tsallika, sake ta. Abdullahi dan Umar ya ce fa abaitu, sai na ki sakinta. Fa ata Umaru annabi sallallahu alaihi wa sallam, sai Umar dan Khattab ya je wajen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa zakara zalika lahu, ya ambatawa manzon Allah wannan labarin cewa ga Abdullahi yana tare da mace, na ce sake ta, ya ki sakinta, ya ce shi ba zai sake ta ba. Abdullahi ɗin nan kuma ɗana ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yasa aka kira Abdullahi dan Umar, ya ce da shi tallika, sake ta, tunda mahaifinka baya so. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi, haka Imam Tirmidhi. Wani hadisin makamancin wannan daga Abu Darda, Allah shi kare da a gare shi, ya ce anna rajulan atahu, wani mutum ya zo wajen sa ya ce da shi inna limra'a wa inna ummi ta'muruni bi talaqiha. Ina da mace, ina son zama da ita, amma mahaifiyata ta nace sai na sake ta, yaya zan yi? Wannan mutum ya zo wajen Abu Darda. Abu Darda na cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Abu Darda ya ce da shi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul alwalidu awsatu abwabil janna. Naji manzon Allah yana cewa mahaifi shine ƙofa ta tsakiya cikin kofofin aljanna, ba ƙofar gefe bace. Mahaifi ɗin nan uwa ko uba. Naji manzon Allah ce wanda ke sai shiga aljanna, to ƙofar tsakiya wadda da ka shiga tsakiyar aljanna za ta kai ka ba gefe ba, mahaifi shine wannan ƙofar, mahaifiya ita ce wannan ƙofar. Nace daji manzo Allah faɗi haka, ya ce fa in shi'ita fa za zalika albab aw ihfazhu. In kaga dama ka kula da wannan ƙofar, in kaga dama kuma ka jefar da makullin ruwanka. A nan kuma a fakaice yana so ya ce masa in zaka ci gaba da riƙe matarka, mahaifiyarka ba ta so ka fusata ta, ma'ana ka jefar da ki ɗinka, ka jefar da makullinka da ƙofar tsakiya ta shiga aljanna. In zaka haƙura da soyayyar ka, lallashi kanka, ka zo ka bi mahaifiyarka, to ka riƙe dan makullinka na shiga aljanna a hannunka, ya rage naka ko ka ɗauke ko ka jefar. Haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ne ya rawaito shi. Abu na gaba, Imam al-Bukhari a cikin littafin Al-Adab al-Mufrad yayi babi cewa la yusammi ar-rajulu abahu, kada mutum ya ambaci sunan mahaifinsa ko mahaifiyarsa, sai dai ce baba ko baba, amma kar ya kiraye shi da sunansa. Wala yajlis qablahu, kada ɗa idan an zo zama ya zauna kafin mahaifinsa ya zauna, ya tsaya gefe sai mahaifinsa ya zauna sannan ya zauna. Wala yamshi amamahu, kada ɗa ya wuce a gaban mahaifinsa na binsa a baya, idan ya haka ya rashin kyautawa. Karkashin wannan sai ya karɓo hadisi daga Urwa, ya ce Abu Huraira radiyallahu anhu abasara rajulaini, ya ga waɗansu mutane guda biyu suna tafiya, sai ya kasa shaida dangantakar da ke tsakaninsu. Sai ya tambayi ɗaya daga cikinsu, ya ce ma haza minka, me dangantakar wannan aurenka, wa aboki, mahaifi ko me? Fakala sai ya ce abi, ai mahaifina ne. Fakala sai Abu Hurairah ya ce da shi la tusammihi bismihi, kar ka kiraye shi da sunansa, wala tamshi amamahu, in kuna tafiya kar ka tafi gabansa, ka bi bayansa, wala tajlis qablahu, in an zo zama kuma kada ka zauna kafin sa, ka tsaya ya riga ka zama. Wannan magana da Abu Hurairah ya ji ya koye ta ne daga bakin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan yana daga cikin biyayya ga mahaifa ya uwa musulmi, mutum ya girmama abokanan mahaifansa ko kuma ya sadar da zumuncin da mahaifinsa ke sadarwa.
Mahaifinka ya saba yana da zumunci da wane, yana zuwa ya gayar da shi ko ya masa wani taimako, ko in wani abu ya tashi a gidan ya je na taya murna ya taya shi, na jaje ya je ya jajinta musu. To a yanzu mahaifinka baya nan, wajibi ne ka ci gaba da yin wannan abin, kar ka yanke shi, domin yin haka din yana ɗaya daga cikin cikon biyayya ga mahaifi. Hadisi ya tabbata cikin Sahihi Muslim, manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna abarral birri an yasila ar-rajulu wudda abihi. Na daga cikin mafi biyayyar biyayya ɗa ya sada zumuncin mahaifinsa. Mahaifinka na da yayye, yana da kanne, yana zumunci da su, yana zuwa ya gaishe su duk sallah, kai ma in sallah ta zo ka je ka gaishe su. Yana zuwa ya gaishe su bayan wata 2 wata 3, kai ma in hakan ta yi ka je ka abin nan. Yana zuwa ya jajanta in wani abin jaje ya samu, kai ma je ka yi. Manzo Allah ce wannan yana daga cikin mafi biyayyar da ɗa zai wa mahaifinsa. Abu na gaba, girman haƙƙin uwa a taƙaice, wato a keɓance nake so in ce, uwa ta yi tarayya da uba wajen haƙƙi, sannan kuma ta keɓanta da girman haƙƙi ita kaɗai, saboda ayar da na zaɓi in buɗe mana zancen da ita da ke cikin suratul Luqman, da Ubangiji ce hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amai. Hadisi ya tabbata daga al-Miqdam ibn Ma'di Karib annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul. Shi al-Miqdam ibn Ma'di Karib ya ji manzon Allah yana cewa inna Allah yusikum bi ummahatikum, Ubangiji na muku wasiya ku kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bi ummahatikum, sannan dai ku sake kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bi ummahatikum, sannan ku kula da mahaifanku mata. Summa yusikum bil aqrab fal aqrab, sannan ku kula da mafi kusanci, sannan mafi kusanci, sannan mai bi masa wajen kusanci. Kaga nan idan an gama da mahaifa mata, mahaifiya an faɗe ta har sau uku, daga baya wa zai biyo baya? Uba shine al aqrab. To daga nan sannan mafi kusanci, sannan mafi kusanci. Wato sai wannan ya nuna girman haƙƙin uwa kenan da take da shi akan ƴaƴanta, ɗoriya akan haƙƙin uba. Da haka hadisi ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud, wani bawan Allah ya rabu da matarsa kuma suna da ɗa, sai ya zo zai ƙwace ɗan kan cewa shine mahaifi zai riƙe ɗansa. Sai mahaifiyar ta ƙi, ta ce bata yadda ba, ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta ce da shi, wannan ɗan nawa ciki na ita ce jakar da take ɗauke da shi, nono na shine wurin shansa, wurin cinsa tun kafin ya fara cin abinci, tsakanin ƙirjina da cinyata nan ne farfajiyar da yake kai kawo. Gashi mun rabu da mahaifinsa, ko mahaifinsa ya zo ce sai ya ƙwace kayansa, in bashi? Sai manzon Allah ce da ita, anti ahaqqu bihi ma lam tankihi, ke kika fi cancantar ki riƙe ɗanki matuƙar ba aure kika yi ba. Da haka ta tafi da shi. Wannan wani abin da ke ƙara nuna girman haƙƙin mahaifiya. A nan gurin ya ƴan uwa, ba dan mahaifi ba da wani abu ba, idan muka kalla a mizani na hankali da Ubangiji ta'ala ya ba mu, mu ga cewa tun daga lokacin da uba ya zama sanadiyar ciki na uwa, shi me nauyin da ke kansa? Ya yi amai, ya yi ƙwarrafi, ya je awon ciki asibiti, ya bi layi, ya sha rana. Sannan idan an gan shi akan shai akan titi ana gane shi? Ba mai gane shi. To amma ita ce take ƙwarnabi, ita ce take amai, ita take bin.